Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Hidaya, kashi na 12, wanda Mimi B ta rubuta. Wata baiwar Allah daga Ghana ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku.
Cikin ɓacin rai yake cewa Daddy ɗin, wato abin da kai ne kuma kake tambaya ta ko lafiya ko? Tabbas na san baka cancanci ma a kira ka da mahaifina ba. Alhaji Ismail ya daka masa tsawa ya ce ya isa Muhammad tare da miƙewa. Ni kake gaya haka? Hannu ya ɗaga ya wanke Don Moha da mari. Sai da hannunsa suka fito a fuskar Don Moha. Ko riƙe gun bai yi ba ma, illa idanuwansa da suka cike da hawaye. Don Moha ya ce, ni abin da nake so kawai ka sani, daga yau kar ka sake kirana da sunan ɗanka. Saboda ni na rasa Daddy na yau. Ya juya ya koma tafiya. Alhaji Ismail na ta kiran Don Moha, amma ko waigowa bai yi ba. Sai ɗin shi ya nufa, ya tattara kayayyakinsa cikin wani akwati. Ya jawo ya kai daidai gun motarsa Alhaji Ismail ya fito. Yana don Allah ka tsaya kar ka tafi, ya kamata mu saita matsalarmu tsakanina da kai. Shiga motarsa ya mai gadi ya buɗe masa gate ya bar gidan da gudu. Hankalin Alhaji Ismail idan ya yi dubu shi ma sai da ya ɓaci. Shi yanzu wane irin turanci zai yi wa maman Don Moha? Da ƙyar ya koma ciki ya ɗau wayarsa ya kira Alhaji Lawal ya ƙirga masa me ke faruwa. Alhaji Lawal ya ce ka ƙyale shi mana, in ya huce da kansa zai dawo gida, kar ka damu. Alhaji Ismail da ya amsa da to, amma ba wai ya gamsu da abin da Alhaji Lawal ɗin yake faɗa masa ba ne. Har zuwa magariba Don Moha bai dawo gida ba. Mama na dawowa, dama sai da ta shiga ɓangaren su Don Moha sun gaisa sannan take nufin side ɗinta. Yau da ta je ƙaninsa kawai ta tarar, haka ta tambayi ko ina Don Moha yake. Safiyan ya ce ni ma ban sani ba, tunda na dawo ban gan shi ba, na yi trying ɗin lambar shi a kashe. Ga kuma ba kayayyakinsa a cikin wardrobe ɗinsa, duk ya kwashe kaɗan ya rage. Mama ta dafa ƙirji, me yake faruwa kenan? Kuma da ka san hakan shi ne baka kira ni ka gaya min ba, ina Daddy? Safiyan ya ce yana ɓangarensa. Mama ta fice da sauri ta tarar da Alhaji Ismail sai safa da Marwa yake yi a falo ta kansa. Alhaji wai ina Muhammad? Alhaji Ismail ya rasa me zai faɗi, ya soma ba ta haƙuri. Maman Safiyan ki tsaya na miki bayani kin ji? Mama ta ce bayanin me? Ina ɗana Muhammad? Kora min shi kai daga gidan nan ko me? Daddy ya ce ko ɗaya, amma ya kamata ki tsaya ki saurare ni. Wayarta ta ɗauko daga jakarta ta gwada layin Don Moha cikin ikon Allah ya shiga, amma bai ɗaga ba. Sai a karo na uku ne ya ɗaga. Nan ma da ya ga mamansa ce ke kira. Shi ne ya ɗaga. Hello Muhammad ina kake? Ka dawo gida. Don Moha ya ce mama ni ba zan sake dawowa gidan nan ba. Mama ta ce saboda me? Wani abu ne ya faru ka gaya min, ni mahaifiyarka ce. Don Moha ya ce ki tambayi mijinki ya katse wayar. Mama sai faman hello take yi amma ina. A take idonta suka ciko da hawaye don ta san halin ɗanta dole an yi mishi wani abu ne. In ba haka ba, ba zai taɓa kiran dadinsa a matsayin mijinta ba. Ta dawo da kallonta kan Alhaji Muhammad. Me ya faru ne? Me kake son gaya min? Ta fara kuka Alhaji Ismail ya kasa gaya mata komai sai haƙuri yake bata. Daga bisani ya ce ba abin da na yi ma ɗanki, magana ce kawai ta haɗa mu har ya kai ga na mare shi, shi ne ya tattara kayayyakinsa ya bar gidan. Na yi ƙoƙarin na tsai da shi amma ya ƙi saurara ta. Amma ki sani hakan da ya faru na yi ne don kare family ɗinmu. Ina son ɗana kuma insha Allahu zai sauko zai dawo gida. Mu ba shi lokaci.
Don Moha ne yana kwance a kan wani makeken gado da ke cikin hotel a cikin garin Kano. Ya zura wa silin ido ya rasa daga ina zai nemo Hidaya. Wani haushin dadinsa yake ji kamar ya kashe shi. Dole akwai abin da ya taɓa shiga tsakanin Hidaya da Dadi. Abu babba kuma ba wai ƙarami ba. Don yanzu dole ne ya nemo ina ne gidan su Hidaya yake ga ya samu Momi ya mata magana ko za ta iya sanin abin da yake wakana a tsakanin Hidaya da Dadi. Yanzu ina zai soma nemo gidan su Hidaya? Mutum ɗaya ne da zai iya sanin gidan su Hidaya, wato Shams. Nan ya lalumo wayarsa ya kunna, ya shiga contact yana dubawa. Ya duba kusan sau uku amma ya kasa samun lambar ta. Dadi ya kira yana huci. Kai kaɗai za ka iya goge min lambar Shams daga wayata. Yanzu na gane dalilin da ya sa ka kore ta daga aiki a gidanmu. Ba zan taɓa yafe ma ba Dadi in har wani abu ya samu Hidaya. Haka ya ta sake-sake har sai da bacci ya yi awon gaba da shi. Washegari da misalin ƙarfe 5 mutanen Alhaji Lawan suka hallara a gidan da suka ajiye Hidaya. Suka same ta idonta biyu sai hawaye take yi. Daga bisani ba ta yi bacci ba ma gaba ɗaya. Mugun cikinsu ne daga cikin biyun ya ƙarasa gabanta ya soma cire wannan tef ɗin da suka rufe mata baki da shi da ƙarfi. Duk azabar da take ji amma ta kasa ihu, sai hawaye kawai take yi. Bayan ya gama cirewa ne ya gwada ɗaga ta. Hidaya ta ce, "Please don Allah, na san musulmai ne ku ko, ku bar ni in yi sallah." Mugun ya yi shiru, ɗayan ya ce, "Ki shiga ki yi, muna jiran ki a falo." Ya ce mu jira ta a waje. Ba don ya so ba ya bi ta ɗan uwan nashi suka fice. Da ƙyar Hidaya ta iya miƙewa ta shiga toilet. Jiri take ji. Ruwan da yake zuwa a toilet ɗin ta samu ta ɗan cika cikinta da shi, sannan ta ɗauro alwala domin ta biya duka bashikan sallar da ke kanta. Ta haɗa har da asuba ma, sannan ta fara jero addu'o'in kariya. Allah ya kare ta daga sharrin Don Moha da waɗannan mutanen nashi. Haka ta dinga addu'a. Ya Allah, na san rayuwata tana hannunka, a kowane lokaci za ka iya ɗauka. Ya Allah, kar ka sa in mutu a hannun waɗannan mutanen, ya Allah ka tura musu aniyarsu. Haka ta yi ta addu'a. Bayan kamar minti 25 ne, daidai 5:25 na safe, mutanen suka kuma dawowa. Mugun ya fusgo ɗan uwan nata ya ce, "Ka yi mata a hankali mana, ka san ba ta da ƙarfi." Haka kawai ya ji gaba ɗaya Hidaya ba ta kwanta mai a rai ba, so yake kawai ya ga sun kashe ta sun huta. Bayan sun jawo ta ne suka shiga da ita mota. Ba abin da Hidaya take yi sai addu'o'in kariya da take ta nanatawa akai-akai. Daga bisani mai ɗan hankalin ya wurga mata wani sandwich. A cikin tsoro ta ce, "Don Allah kar ku sa min guba a ciki, me na muku ne, ku ji ƙaina." Mai hankalin ya ce, "Ki ci wannan, ba komai a ciki, ki yarda da ni." Mugun ya ce, "Wai ya ka canja ne gaba ɗaya? Me haka?" Ta ga dama kar ta ci mana ta mutu. Tana kuka ta buɗe ta soma ci ba don tana jin daɗinsa ba. Daidai da ta gama ne wayan mugun ya soma ƙara. Nan ya ɗaga tare da faɗin, "Hello Oga sir, ina kwana?" Daga ɗaya ɓangaren ne Alhaji Lawal ya amsa da lafiya lau, kun ɗauko ta ɗin? Ya amsa da eh Oga sir. Yanzu za mu kama hanyar Edo State ne. Alhaji Lawal ya ce, to dan aikinku yana kyau. Daga can sai ku ƙara samun ita kawai. Gadin ya amsa da to oga. Ka sa a cikin ranka wannan aikin gaba ɗaya mun gama shi. Sannan ya katse wayar. Hawaye Hidaya ke yi sosai don ta ji duk abin da suka faɗi a wayar. Ta san kuma in ba wani ikon Allah ba shi waɗannan mutanen kashe ta za su yi. Ita ta ɗau alwashin ba za ta taɓa yafe wa Don Moha ba har abada. Har yanzu ta kasa gane me ta yi mishi ya gwammaci ya sa a kashe ta. Kafin ta ankara ne kawai mugun ya hura mata wani irin foda.
Tun daga lokacin bata kuma sanin inda take ba, kuma a haka har suka kama hanyar Edo State. Sun sha tafiya mai nisan gaske, Hidaya kuwa ta yi bacci ta tashi duk bata san inda take ba. Shi dai mai ɗan hankalin duk sanda ya juya ya ganta sai ya ji wani iri. Ga ta kyakkyawa, lokacin mutuwarta da ya kamata a ce ba yanzu ta mutu ba. Kawai tunanin ta yadda zai tsaida ɗan uwansa daga kashe ta yake, amma bai san ta ina zai fara yi mishi maganar ba. Bayan kamar awa 8 ne suka iso garin Edo State. Still ba su tsaya ba suka kama hanyar wani ƙauye. Nan ma sai da suka yi awa 2 sannan suka isa. Wannan mutanen ba su tsaya ba, tafiya suke yi a cikin daji. Can gaban wani daji suka tsaya, Hidaya na ta kalle-kalle kamar wacce ta zare. Mugun ya ciro bindiga na nasa ya ɗora bullet guda biyu a ciki, sannan ya ce da ɗan uwan nashi, bari mu gama aikinmu kawai a nan. Ya sa hannu zai buɗe motar, ɗan uwan nasa ya ce ka dakata. Don haka ya tsaya ya ce, don Allah kar mu kashe ta. Raba ta da muka yi da iyayenta da masoyanta nan ma kaɗai ya ishe ta takaici. Kalle ta fa, suka juya suna kallon Hidaya wadda ita ma ta tsaya kallon su kamar katun har da yi musu murmushi. Mai ɗan hankalin ya ce, kalle ta fa kyakkyawa, don Allah kar mu kashe ta, na yarda mu jefar da ita a nan mu tafi, ka ƙyale ta a nan ma. Namun daji kaɗai sun isa su kashe ta. Mugun ya rasa me zai ce, shi ma dai har ga Allah jikinsa ya yi sanyi. Daga bisani ya ce to shi kenan, a yi kamar yadda ka faɗi, amma fa ka san Ogasa bai da kirki. Yanzu ya gane ba mu kashe ta ba, mu kanmu ka san da matsala. Ban san abin da zai haɗa ni da oga gaskiya. Mai hankalin ya ce ta ya zai gane in ba wai kai ne da gulmarka fa za a gaya mai. In har muka ja bakinmu muka yi shiru ai shi kenan, wannan sirri ne a tsakanin ni da kai. Nan ne mugun ya ajiye bindigar tare da faɗin, ok to shi kenan. Suka fi fito daga motar, mugun ya ciro Hidaya suka kama hanya suna tafiya a cikin dajin. Duk ƙaran tsuntsaye ne ko ta ina. Haka dai abubuwa suka yi ta fito musu a cikin dajin na abin tsoro. Kamar za su cafke su sai kuma su ga suna ɓacewa. Wani sa'in kuma kamar ƙarar dariyar mutum haka ake ji a cikin dajin dai abin tsoro ne matuƙa. Su ma kansu Allah Allah suke yi su ajiye ta su fice daga tsakiyar dajin. Mugun ya yi wulli da ita ta faɗa a ƙasa kan wani gilas wanda ya shige cikin cinyarta. Ƙara ta saka sosai wanda dajin ya ɗauka, sai maimaita ihun ake a cikin dajin. Ko ta ina. Suna jefar da ita ne da gudu suka koma suka shige motarsu. A garin Edo suka tsaya suka yi fakin, suka nemi wani hotel inda suka sauka. Mugun ya kira Alhaji Lawan bugu ɗaya biyu ya ɗaga. Ya ce Ogasa ga shi fa mun gama aikinmu mun kai ta can wani daji a wani ƙauye inda muka kashe ta. Na tabbata namomin daji ne za su cinye ta. Alhaji Lawan ya ɓarke cikin wata irin muguwar dariya ya ce, to ku jira kuɗin ku 1 miliyon ne gaba ɗayanku. Kowa miliyan ɗai-ɗai saboda aikinku ya yi kyau, don wannan ba ƙaramin aiki kuka yi min ba. Abin da zan gaya muku na ƙarshe shi ne wannan ya zama sirri tsakanina da ku. Gaɗin ya ce, ka ci gaba da yadda da mu oga, ba za mu taɓa cin amanarka ba. Ya ce gobe za mu kama hanya za mu ɗan huta yau. Alhaji Lawal ya ce, ina dai kuɗin da yake gunku zai ishe ku ko? Gaɗin da son kuɗi ya ce Alhaji Lawal ya ce to kar ku damu yanzu za ka ji alert, sannu da ƙoƙari. Sannan ya katse wayar nan da nan ya tura musu 100,000. Suka yi wanka. Bayan sun je sun yi withdrawing ɗin kuɗin ne suka shiga zagaye gari. Hawaye Hidaya take yi sosai ga jini sai ɓulɓulowa yake yi daga jikinta. Gilas ɗin ya yanke ta sosai. Can irin tsuntsayen nan masu fuskar kaza suka taho kan Hidaya da sauri ya buge ta da ƙafafunsu a take ta faɗi. Ta buga kanta ne a jikin wata bishiya a take ƙeyanta ya fara zubar da jini. Ta fara gani dishi-dishi idanun nata suka soma ƙafewa a haka har suka ƙafe. Allah ne kawai ya kare Hidaya.
Duk wani abin da ya so taɓa ta sai ya canja hanya. Haka namomin dajin nan da dama suna ta zuwa kanta. Har ta fara motsawa, da sun zo kusa da ita ne sai su ga ba nasara su yi gaba. Bayan kamar awa 2 ne wata tsohuwa tana tafiya a cikin dajin, duk kwana ɗin da ta bi sai namomin dajin su soma gudu kamar tsoronta ma suke. Ga ta nan dai tsohuwa fitik da ita. Ga fuska nan tata abin tsoro, da ke fara ce sosai, tana sanye da wani irin kaya kamar lifaya ta zagaye jikinta da shi, har kanta ma kaɗan-kaɗan ake iya hango gashinta, shi ma ɗin gashin nata fari yake tas. Tafiya take yi cikin nutsuwa tana ɗan tsintsinta abubuwan marmari kamar su apple da lemo haka. Tana sawa a cikin wilbaron da take turawa. Haka can ta hango wani abu kamar mutum a kwance a ƙasa. Abin ya ba ta mamaki sosai don ba ta saba ganin mutane a cikin dajin nan ba, saboda dajin na matsafa ne. Mutane ba su yawaita shiga ba, ko mafarauta ma ba sa shigarsa, saboda gaba ɗaya an yarda fatalwoyi ne da ke cikin dajin. Ita ma wannan tsohuwar da take yawo a ciki tana hakan ne saboda tana da wata kariya, shi ya sa take shiga inda take so ba abin da yake cutar da ita. Tana kaiwa kan Hidaya ne ta tsuguna ta ga duk jini jikinta. A zatonta ma ta mutu ne, kunnenta ta matso da shi daidai da zuciyarta, nan ne ta ji tana numfashi. Ta ɗago ta ta taɓa gefen wuyanta cikin wani yare wanda ban taɓa ji ba, amma ga dukkan alamu yaren Ibo take yi. Ta ce tana raye, nan ne ta faɗi wasu 'yan abubuwa da gani tsafi take yi. Bayan ta gama ne Hidaya ta ja wani irin dogon numfashi, da ƙyar ta iya ɗaga Hidaya ta saka ta a cikin wilbaro ɗin, ta hau tura ta daidai gaɓar wata bukka da take cikin dajin. Ta tsaya ta buɗe ƙofar sannan ta shiga, ta kwantar da Hidaya kan wata katifa da ke wani lungu, ta je ta ɗauko wasu ganyaye da wani abu kamar ruwa ta haɗa a cikin wata ƙwarya sannan ta fice ta aza a kan wuta. Bayan kamar 'yan mintuna ne ta duba sannan ta sauke, ta sa a cikin wata sabuwar ƙwarya ta nufi ɗakin da shi, inda jini yake zuba daga cinyar Hidaya. Ta yaga kayan ta sa hannu ta ciro gilas ɗin da ƙarfi, sai da Hidaya ta saka wani ihu, nan tsohuwar ta sake zuba mata wani abu a kai, sai kuma ta shiru ta shafa mata magani da ta dafo a gun, take gun ya warke. Sai dai kawai taban ciwo da sauran zafi. Nan ta ci gaba da kula Hidaya tana gyara mata ciwukanta. Daga ƙarshe ne ta ɗibi kaɗan daga cikin maganin ta sa mata a baki, amma Hidaya ta ƙi haɗiyewa. Sai da ta tura mata shi tukunna, a take ta soma zufa. Bayan kamar minti 20 ne ta ɗan motsa jiki tare da lumshe ido bacci ya ɗauke ta.
To uwa, sai a yi mana afuwa sakamakon rashin tsayin labarinmu na yau. Insha Allah gobe za ku ji mu ɗauke da ci gaban labarin. Ni ne naku Abba Apex nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.